To kamar yadda aka sani da wannan Alƙur'anin, duk da gashi an buɗe tsakiya, amma ba tsakiyar Alƙur'ani ba ne, wato ba suratul Isra'i ce ko Kahfi ba, a'a, ko Maryam, a'a. Wannan surar da ka buɗo ita ce suratul Anbiya'i. Thumma sadaqnahum, thumma sadaqnahumul, thumma sadaqnahumul wa'ada fa anjayna hum. Daga na yi nufin yin bege, Allah ka saba yi min ɗauki. Ya Rabbi ka bani, ya Rabbi ka ban ikhlasi.
Lalurar ka ta gani ce, a haka aka haife ka koko bayan ka zo duniya ka haɗu da ita?
A duniya na same ta. Lalura ce ta ƙyanda a daidai lokacin da kuma ta haɗu da sanƙarau, cutar sanƙarau.
To jama'a masu sauraron mu da kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin na Nakasa Ba Kashi Ba. Shirin da ke zuwa muku ta dandalin ko in ce shafukanmu na sada zumunta na Radio Kano, wato Radio Kano New Media, da kuma tashoshinmu na AM da FM sati. Bisa al'adar shirin mukan gayyato mutane masu buƙata ta musamman tattaunawa da su ko kuma ji wato irin yadda suka samu nasara duk da jarabawar da Allah ya musu, kuma ya zamanto cewa sun zama abin alfahari ga danginsu da ma al'umma. A cikin shirin kamar kullum muna tare da abokin shirin nawa, Malama Bilkisu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Sai kuma wato babban baƙon namu a yau shine
Buhari Abubakar daga Ɗorayi, ƙaramar hukumar Gwale.
Masha Allah.
Malam Buhari, barka da shigowa.
Malam Buhari, barka da zuwa.
Haka ne.
To kamar yadda muka gaya muku cewar rukunin mutane masu buƙata ta musamman kamar yadda yake a jerin wato ƙungiyar wanda duniya ta aminta da su, akwai masu lalurar ƙafa, lalurar ji, kuma lalurar gani, sai lalurar fata. Malama Bilkisu, ba kya taya ni?
To da lalura masu spinal cord injury.
Yawwa, spinal cord.
Da kuma masu laluran yatsu.
Da yatsu da ma waɗanda Allah ya halitta da gajeriyar halitta ko?
Kusan waɗannan su ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta kuma shaida.
Majalisar Ɗinkin Yawwa.
Suna cikin jerin masu buƙata ta musamman.
To baƙonmu Malam Buhari Abubakar daga unguwar Gaida a Yamadawa.
Yamadawa.
Za mu so, ko da yake masu sauraron mu, masu kallon mu suna ganin ka, lalurar ka ta gani ce, haka ne?
Haka ne.
An same ta ne a haka aka haife ka koko bayan ka zo duniya ka haɗu da ita?
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A duniya na same ta.
Haɗari ne ko cuta ko kuma me ya faru?
Lalura ce ta ƙyanda a daidai lokacin da kuma ta haɗu da sanƙarau, cutar sanƙarau.
Daga nan aka rasa ganin gabaki ɗaya?
Eh, ƙwarai.
Ana kamar shekara nawa lokacin?
Shekara kimanin 3 zuwa 4.
Kusan lokacin da na haɗu da tawa lalurar.
Gaskiya ne.
To Malam Buhari Abubakar, bayan an shiga wannan yanayi ka tabbatar cewar za a rayu ba gani, ya karatu ya kasance?
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. To yanda dai rayuwa ta kasance kusan da shi zan fara. Ni an haife ni a wannan unguwa da Alhaji Kabiru ya sanar cewa Yamadawa.
Na'am.
Kuma sunana Buhari Abubakar, mahaifina kenan sunansa Alhaji Abubakar. Kuma shi ma a wannan unguwa aka haife shi, nan ce origin ɗinmu. Kuma an haife ni a wannan unguwa, na kai kimanin shekara 3 zuwa 4 da ƴan wani abu sanda na sami wannan lalura. To na tashi a wani irin yanayi, irin wannan yanayi na lalura. To daga baya an sa ni a makaranta, ko in ce bayan na koma hannun kakata, Hajiya Allah mata rahama, mahaifiyar babata kenan, a ƙofar mata. To an sa ni a makarantar allo, ina zuwa tare da abokaina, sa'annina da yayyena da makarantar dare. Daga baya kuma mun dawo unguwar tamu da zama dai, shi ma an ci gaba da makaranta ta addini. Har daga baya aka ɗauke ni aka kai ni makarantar boko ta Tudun Maliki, wacce a can na yi primary da junior secondary, da kuma na dawo na yi Ɗorayi Babba senior secondary a nan unguwar tamu.
Masha Allah. To, ka kai matakin secondary a karatun boko?
Na yi NCE ma.
Ka yi NCE ma?
Eh.
A wane ɓangare?
Masha Allah.
A FCE Kano.
Me aka karanta?
Na karanta languages.
Masha Allah.
Hausa combination ɗina kuma Islamic studies.
Ka ce ko yanzu muka baka aiki?
Insha Allah.
Sosai. Ai da alama.
Amin ya rabbal alamin.
To a ɓangaren karatun addini, ya abin ya kasance?
Na'am. Eh, kamar yadda na faɗa, ina zuwa ina makaranta, ina zuwa ina karatuttuka na kafin a kai ni boko. To kuma bayan na dawo daga wannan boarding ɗin ta Tudun Maliki, ina kuma secondary nan ta Ɗorayi Babba. To da kaina rana guda, tunda a lokacin an ɗan daɗe ba a system ɗin karatun addinin ba, amma kuma tunda wajibi ne akan kowa, sai Allah ya jefo min tunanin sa rana ɗaya na sai littattafai a wajen wani abokina, Arba'un Hadisi da Akhdari. Na fara karatu wajen wani malami, Malam Mahmud Bello. A nan wajen sa nake karatun, sannan kuma har ma na kai zuwa cikin gari wajen su Dr. Abubakar Ibrahim Cigari, Allah ya ji kansa, su Malam Magaji Mazauna da sauran wasu manyan malamai dai da na riƙa yawon karatuttuka. To alhamdulillahi, kuma har sanda na shiga FCE, dan wannan malami na Dakta da na faɗa shi ya sai mun fam ɗin shiga FCE, ya min izini na in ci gaba da karatu.
An sauka ne ko an je nisa?
Ya Alƙur'ani kenan?
Eh.
Ya alhamdulillahi, da biye an sauka Alƙur'ani.
Masha Allah. To a kafin mu kai ga jin irin baiwa da Allah ya maka ɓangaren karatun Alƙur'ani mai girma, akwai wani ɓangare da kai fice wanda mai lalura ta gani ko wata lalura zai ji cewar ita nakasa ba kashi ba ce?
Na'am. To alhamdulillahi, a ɓangaren da nake motsi a yanzu shine a ɓangaren ƙasida ta yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wato kenan waƙa ko? Amma tunda ta yabo ce muna ce mata ƙasida, to amma alhamdulillah kamar dai basirar za a ce mata ta yin waƙa kenan, ta iya tsara waƙa ko? To a nan na ɗauko shi kuma shi ma ɗin tun a boarding ɗin a lokacin da muna makaranta tare da wani Malam Usman, a wajensa na ga yana ƙasida, ni ma har na ji sha'awa nake kwatantawa. So kuma bayan na dawo a wannan yawon karatukan da nake gurin malamai, su ma yawancinsu kuma suna da wannan basirar, sai ya zama Allah ya mun alfarmar ainihin ɗaukar tsarin yadda ya kamata.
To Malam Buhari Abubakar, ka ji batu na kasida.
Na'am.
To kuma ka ga dai kasidar nan na san wani lokacin rubuta ta ake fara yi kamun nan a zo a karanta a kuma tabbatar da ta yi ɗin yadda ake so, a ɗora mata irin sautin da ake so. Kuma gashi kana da laluran ido.
Eh, haka ne. Haka ne.
To ya kai gurin ƙoƙarin ka ga cewar ita wannan waƙa ta yi ta yi?
Eh, alhamdulillahi, ni ma ina rubuta da irin rubutunmu na Braille, irin wanda muke karanta shi da ƴan yatsu. Eh, wanda a yanzu ma na taho da ita.
Akwai sample da ka
Eh, na taho da ita.
Wanda zaka nuna wa mai kallon
Tare da Alƙur'ani mai girma irin na wannan rubutu namu, na taho da su wannan guri.
To don girmamawa bari mu fara da Alƙur'anin ko?
Wannan gaskiya ne malam.
Masha Allah. Ina ganin wannan, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
To gashi.
Na'am.
Yawwa, wannan shine Alƙur'ani mai girma.
Eh, amma eh, amma a haka yake.
Masha Allah.
Na'am.
Wanda kuke amfani da shi.
Eh.
Ko?
Na'am.
Yanzu idan aka buɗa
Na'am.
ko ina zaka iya faɗar wace sura ce kuma ka ɗan karanto mana ko aya biyu.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Bismillahir rahmanir rahim. Malama Bilkisu, bari mu datso tsakiya ko?
Haka ne Malam Kabiru.
Yanzu gashi na buɗa, masu kallon mu suna.
To kamar yadda aka sani da wannan Alƙur'anin, duk da gashi an buɗe tsakiya, amma ba tsakiyar Alƙur'ani ba ne, wato ba suratul Isra'i ce ko Kafi ba. A'a, ko Maryam, a'a. Shi wannan gaba ɗayansa izifi 10 ne, sakamakon mu takaddunmu na wannan rubutun suna da girma, sannan shi ma rubutun abu ne mai cin guri, sannan ka duba kuma ba sa cika takardar, dan haka yana cin takardu da yawa. Da kuma takardun saboda kaurinsu sai ka ga yayi girma da yawa. To wannan izu 10 ne gaba ɗayansa. Mujalladi ɗaya ne. Kuma wannan surar da ka buɗo ita ce suratul Anbiya'i. Eh, insha Allah. Ƙwarai kuwa, ita ce suratul Anbiya'i. Gashi zan karanta aya ta 9 wacce Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Thumma sadaqnahumul wa'ada, thumma sadaqnahumul wa'ada fa anjayna hum wa man nasha'u. Wai ina karantawa ne a hankula saboda a ga yadda rubutun yake harafi harafi.
Eh. Gaskiya ne.
Wa ahlaknal musrifin, ita ce aya ta 9.
Masha Allah.
Na'am.
To saboda lokacin.
To
Na'am.
Na san eh.
Malam Buhari, Wannan Alkur'ani da ka zo mana yanzu shi, shin kai ne ka rubuta shi ko kuma a rubutawa aka yi aka ba wa mutanen?
Na'am. Na'am. A'a, bugagge ne wanda aka kawo min shi, kamar zan ce gift daga Kuwait.
Buga shi aka yi.
Ta hanyar wani abokina Malam Aliyu Idris, wanda shi ma mahaddacin Alƙur'ani ne kuma an san shi sosai, shi ya min hanyar sa kuma shi ya karɓo ya kawo min shi har gida, na ɗan bashi ɗan tukuici, amma ba dan siya ne ba, kusan ma zan ce shi aka ba shi ya neman min.
Eh.
Yanzu
Eh, kusan
Eh.
kamar ba shi da, ko in ce ba shi a duniya ne, kamar masu lalurar gani ba shi available, ko in ce yanda za su iya samun sa.
Eh, a da a lokacin gaskiya ba shi available, amma a yanzu alhamdulillah ta hanyar wasu malamai a garin nan wanda suke nemo mana shi daga ƙasashen Larabawa ya yawaita sosai, da yawa mutanen mu suna da
Na'am.
Eh, yanzu suna amfani da shi
shi. Eh,
Dan haka wannan
kenan.
ƙwarai kuwa.
jan hankali ne ga masu lalurar gani cewar kar ya zama uzuri cewar bana gani ba zan ga haruffa ba, ba zan iya.
Eh. Eh, in dai mutum ya koyi wa'innan harufan to zai iya karatun Alƙur'ani kenan.
Na'am. Masha Allah.
Insha
Saboda su na bokon ne dai kusan, to amma sai aka canja musu kamar zan ce direction ko kuma dai su matsayai.
Eh. Na'am.
Wannan harafin a boko kaza ne, amma a Arabic braille ya zama kaza,
Kaza ne shi
Na'am.
sunansa kaza.
Na'am.
Eh.
Kamar yadda muke da namu.
Yawwa, to ban san ya rubutun suke iri ɗaya ne su ma. Wannan dai mu kusan harafan kusan iri ɗaya ne.
A'a, ba zai zama iri ɗaya ba tunda ku naku ga da akwai abin da kuke amfani da shi.
Eh.
Mu saɓanin mu da muke yi da alƙalami ko da biro ko
Na'am, to
Mm.
fensir, yawwa, to ku naku
masha Allah.
Dan haka idan baƙi a can kaza ne, kai kuma a nan ga yanda zaka gane
kaga da saboda haka ba zai zama iri ɗaya ba.
Yawwa, matsayinsa kaza ne a nan,
shi ko? Masha Allah.
Haka ne.
matsayinsa kaza ne a boko. Eh.
To alhamdulillah.
Masha Allah. To.
Wannan ma babban nasara ce, Malam Buhari.
Na'am.
Wannan ita ce waƙar da kake cewa ka zo da ita kenan ko?
Eh, na'am. Insha Allah.
Kai ka rubuta ta?
Wa'innan to su kuma wa'innan sunan ni na rubuta su da irin abin rubutun mu wanda muke, tunda shi ma ɗin kala biyu ne, akwai wanda yake a local one, akwai kuma wanda yake mashin ne.
Masha Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi mashin ɗin kamar typewriter kusan, sai dai keys ɗinsa gaba ɗaya ba su ma kai 10 ba.
Eh.
Eh, da shi kai amfani gurin rubuta ita waƙar taka?
Eh, ba da shi na yi amfani ba, ni da namu local ɗin na gida wanda ya fi araha, irin wanda muke iya siya, da shi na yi amfani, ba mashin ɗin ba.
Oh. Eh. Eh.
Yanzu wannan bayan an rubuta ta an je studio an buga ta?
Mm. Eh, wa'innan dai kamar a cikinsu bai fi ina jin ƙwaya ɗaya ce na buga ta gaskiya, wannan ta sama ma ban buga ta ba to.
Ba a buga ta ba?
Eh.
To. To yanzu wacce zaka ɗan rera wa masu kallo da
Rera mana.
To yanzu dai wannan wacce hannuna yake kai ita ce wata wacce na yi ta, wacce ni ina jin har yanzu ko suna ma ban sa mata ba.
su? To.
Amma dai yanda amshin yake shine ina cewa: hasken ƙudurar mahalicci,
Mm.
annabi jagora managarci, shine amshinta.
Masha Allah. Masha Allah.
Hasken ƙudurar mahalicci, annabi jagora managarci, sallallahu alaihi wa sallam.
Annabi jagora.
Sallah.
Wannan ita ce. To ga baiti na farko, gashi na yi alamar namba wanda a tsarin alphabet wannan A ce, amma in kaga an mata wannan roman number ɗin, wannan wani harafin gashi nan wasu
Za a ɗan yi waƙa. Na'am.
An yi ɗige-ɗigen nan.
ɗigunkuna guda an yi su aka yi ta a gaba to ya koma numbers daga A zuwa J.
Eh. Ya ɗan yi kwana kaɗan. Na'am. Mm.
To in kaga wannan a jikinsu ta zama number ce, ya zama 1 zuwa 0.
Na'am.
Eh.
To shine number 1.
Ilimi ne dai babba.
Eh, sai na ce daga na yi nufin yin bege, daga na yi nufin yin bege, Allah ka saba min ɗoki ko ɗauki ƙa'idar Hausa.
Mm.
Daga na yi nufin yin bege, Allah ka saba min ɗauki. Ya rabbi ka bani, ya rabbi ka ban ikhlasi. To da yake dai ban haddace ta ba.
Mm.
Ya rabbi ka ban ikhlasi harshe menene, ya rabbi ka ban ikhlasin harshen baki da menene zuci, to dai kaga na kasa.
Na'am. To ba komai.
Ya rabbi ka ban ikhlasin
Tunda mm.
harshe zuci da harshen baki. To ya rabbi ka ban ikhlasin harshen zuci da harshen baki, ma'ana harshe na ma'ana na ɓoye da kuma harshe na na baki.
Masha Allah. Masha Na'am. Na'am. Masha Allah.
Masha Allah.
To haka nake nufi.
Eh, hakan ma an yi
Mm.
Yanzu wannan tunda ka ce baka buga ta ba, ina ga
ƙoƙari, Malam Buhari.
Eh.
shi yasa kake ɗan inda inda, yawwa.
Eh, kuma ban haddace ta ba dan a yanzu ne a garin ɗaukowa saboda ina sauri ma kawai na ɗauko ta a cikin takardun.
Yanzu wacce ƙasidar ka ce wadda ta zauna a kanka, wadda ta fita an san ka da ita?
To ita dai ban zo da su wasu tunda ba da duka na zo a rubuce ba.
Na'am.
Ba akwai wanda suka sun fita ɗin sosai, amma ban zo da su a nan a rubuce ba.
Amma su sun hau kanka sosai.
Eh, sosai kuwa.
Ka ajiye ta rubutun sai ka ɗan rera mana, ko ba haka ba?
Rera mana ba?
To na'am.
Na'am.
Mm.
To akwai wanda na zo da su, akwai wacce ɗin ita ma na rera kamar wannan wacce nake cewa da mai muƙami, yanzu kuma na sa mata suna Madahun Nabi ko Madahul Mahmud, wato yabon abin yabo, sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Masha Allah.
Sallah.
Amshinta shine Sayyidi Sidi Ahmadu shugabana abin yabona. To shine amshinta. Ita ina cewa: jalla sarkin da baya bacci, shi na roƙa yaban aminci, in yaban mai cikar mutunci, shugabana abin yabona. Ya maƙagin dukan sarauta, ƙara tsira ga mai nagarta, har aminci haɗa da binta Zahra tsokar jikin nabina. Rabbi sa 'yan gidansa su ma har sahabbansa masu girma, Shehunai masu koya himma har iyaye da malamaina. Haka dai nake yinta. Mai muƙami abun kwatance kan ya zo shi ake ta zance, gashi har yanzu ya kasance shi nake yi wa baitukana. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan.
Wannan ta zauna a kaina gaba ɗaya.
Masu kallo da sauraron mu, kar ku manta muna cikin shirin Nakasa Ba Kashi Ba.
Na'am.
Kamar yadda kullum muke kawo muku mutane da Allah Ubangiji ya wa baiwa a fannoni daban-daban.
Na'am. Na'am.
Kun ji mu da Malam Abu
Buhari Abubakar.
Buhari Abubakar, kuma irin baiwar da Allah ya mai wanda ko mai ido ya samu wannan baiwar to abar alfahari ce. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan. Haka ne wannan.
To tunda dai a cikin manyan ni'imomin da Allah zai maka a duniyar nan shine ka san Alƙur'ani. Malam Buhari Abubakar, kun ji wanda a yanayin lalurarsa yayi karatu kuma yake iya buɗe Alƙur'ani ya karanta, to ai babbar baiwa ce wannan. Sannan kuma ga ƙasidu na yabon ma'aiki ga su nan a rubuce, wannan in aka bugo su ai album guda ne, ko?
Alhamdulillah.
Tunda kowacce takarda ɗaya waƙa ɗaya ce, ko?
Gaskiya ne. A'a.
Okay.
Nan akwai wasu yawancin su ma takardu uku uku ne. Wannan ita ce kawai daban da kuma wacce ɗazu na ce ɗin nan ita ban na riƙe ma ban dube ta ba.
Masha Allah. Eh. To wannan jan hankali ne kuma ƙara ƙaimi ne ga dukkanin masu buƙata ta musamman su san cewar lalura daban, ƙwaƙwalwa daban.
Amma wannan Na'am.
Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Allah yana wato kallon kowane bawansa da rahamarsa da kuma irin baiwar da ya mai. Idan ba a tashi ba, ba za a san ni'imar da wato Allah ya yi wa ɗanka ba ko ƴarki ko kuma ƙaninka ko wani ɗan uwa ko maƙoci. Yawanci idan ka ga mutum da lalura, ka shiga sahun da za a taimaka mai domin binciko irin ni'imar da Allah ya mai, wataƙila kai ma za ta amfane ka.
Wannan gaskiya ne, kuma ganau ne su ma ai ba jiyau ba.
Yawwa.
Duk wanda yake tare da mu yanzu shi kansa zai tabbatar da cewar naƙasa bata zama kashi ba.
To Malama Bilkisu, muna da
Akwai layi da za mu bayar. 26334415, 07026334415 shine layin da za a shigo kai tsaye domin a kasance tare da mu.
Yawwa. Yawwa, kuma kamar dai yanda kuke jin mu kuke ganin mu, idan an kira tambayar ya zama cewar tayi daidai da maudu'in da muke.
Na'am.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Magana muke ta idan ma so samu ne, tunda masu buƙata ta musamman a ba su dama domin su kira su ba da gudunmuwarsu kuma mu ji irin yanda suke kallon Malam Buhari, ko ba haka ba?
Za su iya
Na'am.
To Malam Buhari, kafin mu samu kira, ita rayuwa kamar yadda aka sani an ce mai ɗaki ya san inda yake mai.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka faɗi nasarori da yawa da irin yanda ka sha gwagwarmaya.
Mm.
To waɗanne irin ƙalubale aka ci karo da su? Tunda mutumin da yake lafiya lau ma yana haɗuwa da matsaloli an aka ce akwai jarabawa.
Sosai kuwa. Gaskiya ne. Wato kana nufin kamar gaba ɗaya rayuwa kenan, ba iya sha'anin ƙasida ko wani.
Eh, rayuwa ba ido.
Eh.
Wane irin ƙalubale aka haɗu?
Ƙalubale ko guda biyu ka ba da misali za su isar kuma su zama izina ko abun nan gyara ga wasu waƴanda ba su yi irin wannan abu ba don su san girman abin da yake cikinsa na zafi.
Gaskiya ne.
Eh, daga ƙalubalen da aka fuskanta shine duk wanda ya tashi da lalura, gaskiya iyaye sukan tausaya masa da nuna masa soyayya. Wani lokacin ka ga abin da ya kamata a ɗora shi a kai ba a ɗora shi da wuri ba. Yana gida yana zaune kuma soyayya ce su a ganin su, to amma wannan yana haifar da makara a mafi yawan abubuwa na rayuwa. Za ka ga abokanka da sa'anni sun yi ma gaba.
Gaskiya.
Wannan akwai wannan. Sannan ƙalubale, duk yanda kake mu'amala da mutane, duk yanda kake mu'amala da mutane da lafiyarka, komai munin halinka, za ka ga ka fi samun support ɗin mutane fiye da mai lalura. Shi kuma mai lalurar nan duk yanda ya kai da ƙoƙari, duk yanda ya kai ga haƙuri, duk yanda ya kai ga juriya, saboda sai an mai abu 10 na aibu kafin a yi guda ɗaya, kafin a yi mai lafiya guda ɗaya.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Na laifi ba, sai an ma abu 10, amma daga sanda kai ina jin ma sai a ma 100 kana jurewa, daga sanda ka kasa haƙuri akan ƙwaya ɗaya ka nuna, to dama mutum zai ga ai dama kamar yana wani yi ma alfarma ne yake mu'amala da kai.
Kamar tsangwama. Musamman tunda ana ganin kamar
Eh.
Sai ka ga ya rabu da kai.
ana taimaka ma.
Haka ne.
Yawwa, zai ji a ransa taimaka ma yake, kuma daga ya rabu da kai, duk wanda kuke tare da su a unguwa ba su fiye ma uzuri ko hanzarin wannan lalurar ta fasa a yi ma wasu abubuwa na ƙasƙanci ko na wulaƙanci ba. A kawai kallo aka yi ka rabu da wane.
Gaskiya ne.
Kawai kallo aka yi ka rabu da wane.
In da zai zo guri yanzu, abin da ya faru ɗin nan yanzu ɗin nan kafin in zo gurin nan, daga abin da ya faru ya sosa min rai. Akwai wanda aka gaya min da muna tare da shi, muna mu'amala sosai. Amma yana min abubuwa irin na cizgunawa ko hantara ko waye, to amma tunda kuma a shekaru na ɗan girme shi. Amma tunda ina jin kamar yana taimaka min ne kuma ba a so a ta ganin rabuwarka da mutane, to ana jurewa. Amma daga sanda ya ma abu ka ɗan nuna mai wannan kuskure ne ko baka ji daɗi ba ko kai ma mutum ne, sai ya nuna ai baka da ƴanci, kamar yana mu'amala da kai ne a matsayin fa alfarma, ko sai ya rabu da kai. To kuma in ya zo guri wai yana gurin yanzu ba zai magana ba in ina guri.
Gaskiya ne.
Idan siyayya zai, sai dai nuna da hannu, kuma mutane sai ga suna dariya suna taya shi kamar wani burge su kenan yake.
Eh.
Yana wulaƙanta ni kamar wani burge su yake, ko da ba su sani ba ni yayi wa laifi ko ni ya masa. Shi ya min laifi ko ni na masa, ba ruwansu. Kawai tunda shi da idonsa suna kallon idonsa yana kallon su.
Ganin yana so ya ɓoye maka me yake yi.
Kawai in ya zo guri sai dai ko ya ishara, ba zai magana a gurin ba in dai ina guri. Ko yanzu kuma haka ta faru. Sannan sai kawai muna mu'amala da shi sosai, to amma lokaci guda saboda yawan wasu abubuwan da suke ɗan bujurowa marasa daɗi.
Shi kun samu matsala da shi ne kenan. Gaskiya.
Kamar yadda na faɗa kuma ba bai kamata a mana shaidar rashin haƙuri ba, saboda wataƙila kafin a yi wa mai lafiya abu ɗaya na aibu sai an ma 10 ko fiye da
To ai shi mai
Ina ganin kamar yadda ka ce batu ne dai na nuna cewar mu ma mutane ne kamar
haka.
Kuma muna da ƴanci ba.
kowa, kuma muna da ƴanci.
Yawwa.
Ka san ni kafin
Kuma muna da sosuwar rai, akwai abin da za a yi ma ranka kai ma ya sosu. Kuma a hakan muna iya haƙuri muna jure wasu abubuwan saboda me?
ka
Saboda mu ma mun yarda ana taimaka mana ɗin a mu'amala da mu.
Gaskiya ne.
Amma daga sanda ka nuna kai ma wannan abun bai so ma daɗi ba, ko ka ga wani yana mu'amala da kai ashe ba dan Allah ba ce, dan wata manufa ce, ko ta cutar da kai ko ya kasuwanci da kai ko kamar haka. Duk muna fuskantar wannan ƙalubalen.
Amma Malam Malam Buhari, kamar yadda na ce ma, yana daga cikin jarabtar, tunda kamar yadda na gaya miki Bilkisu,
Mm. Mm. Mm.
kafin a sai mun keke yayyena ne suke kai ni makaranta.
Mm.
Kin san ni ba a faɗa abu ban Musa ba in dai na ga bai mun ba.
Gaskiya.
Ina bayan yayana zai faɗi magana in ce mai gaskiya ba haka ba ne.
Allah sarki.
Ɗauko ka ɗin zan kai ka makaranta kuma ka riƙa faɗi magana ka riƙa ce min ba haka. To wani lokacin a hanya zai yadda ni.
Sai dai ka ƙaraso gida.
To kaga uwa ɗan uwa ma kenan.
Sai dai in ja gindi daga nan in tafi gida.
Allahu akbar.
Kuma gobe in ya ƙara faɗa zan ce ƙarya ne.
Kuma hakan bai sa ya daina goya ka yana kai ka
Bai sa kuma ya to
Ai
yana dawo da kai.
ai ai umarni aka bashi ya ɗauke ni.
ɗan uwa ne a gida.
Ni kuma ina ganin ai ina da ƴanci.
Gaskiya.
Gaskiya.
Ya faɗi maganar nan na san ba haka take ba, kawai dan ban da ƙafa.
Gaskiya.
Sai in shiru.
To wannan shine abin da na ba da misali.
To zan ce ba haka ba ne, shi kuma zai yadda ni. To kaga irin wannan kusan ita kake fuskanta da abokinka. Wataƙil eh baya so idan an magana kai dai kawai kai ta haƙuri tunda baka da ido.
Abokan mu'amala mafi yawa. Ba iya magana ba.
Eh.
Kowace irin mu'amala, wataƙila abin amfani naka za a iya ɗauka a cutar da kai da shi ko a nuna maka baka da komai dai kawai, ba ma dai irin mu'amalar da bata faɗuwa.
Mu'amala, eh. To
Kowace irin mu'amala.
Haka ne.
Malam Buhari, an yi aure?
A'a tukunna.
Tukuna?
Dan ka san tambayar da nake ta so na yi kenan nima.
Eh. To kamar abin da na faɗa daga cikin abin da yake jawo na ce ɗin ai ana makara a rayuwa akwai shi. Inda yanzu misali sa'annina ina da mai wanda yake da ɗa ɗan shekara 9, banda ma mata, namiji dama ake magana.
To Malam Kabiru, ga kira yana shigowa.
Shekara 10, shekara kaza.
To ɗaga mana mu gani.
Mm.
Hello? Salamu alaikum.
Ina ganin bari in taimaka maka. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ku da wannan lokaci.
Barkanmu dai. Da wa muke tare?
To suna na Ɗayyaba daga Rano.
Malam Ɗayyabu, muna tare da
Malam Ɗayyabu, sunan ka yayi daidai da na daraktan mu.
Kuma gashi shi ni ma ɗan Rano ba.
Ga ka kai ma ɗan Rano.
Shi ne ai.
To
Wato haka Allah wannan bawan Allah ya burge ni ƙwarai da gaske.
masha Allah.
Zan so dan Allah ya ƙara karanta mana alƙur'anin nan.
Masha Allah. To insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah Malam Ɗayyabu.
Yawwa.
To mun gode Malam Ɗayyabu.
Ina godiya.
To muna godiya.
Yawwa. Kaji Malam Ɗayyabu da ke suna suna linzami ana faɗa ni sai na hau sama kawai.
Mm. Eh. Gaskiya.
Sai na tafi ɓangaren labarai wajen oga.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa. To ya ce yana so ka ƙara karanta mai.
Inda hali ya ƙara karanta masa.
Mai girma, yanzu sai ka buɗe da kanka ka zaɓo mana surar da zaka karanta mai domin
To na'am. Na'am. Bismillah.
ya ji.
To kamar na juya shi kenan ko? A'a, ai a haka yake, a haka yake.
A daidai yake. Na'am.
Illa dai ban shiga cikin surorin ba, nan ɗan kamar gabatarwa ce ta.
Na'am. Fatan Malam Ɗayyabu.
To nan muna cikin suratul Maryam.
Masha Allah.
Eh. Kenan wato in na fahimta ashe ma mujalladi na huɗu ne. Eh, haka ne, tun daga da a Anbiya isin na karanta. To nan suratul Maryam ce, kuma zan karanta ayar da Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala qala araghibun anta an Qala aragibun anta an alihatina ya Ibrahim. Ya Ibrahim. La in lam tantahi la'arjumannaka wahjurni maliya. Na'am, wahjurni maliya ita ce aya ta 44 da shida.
Masha Allah. Cikin suratul Maryam.
Eh.
Masha Allah. Da fatan Malam Ɗayyabu daga Rano mai sunan darakta
Na'am.
Ya gani kuma ya ji daɗi.
ya gani kuma ya ji wato karatu daga bakin Malam Buhari, wanda Allah Ubangiji ya wa fikira kuma baiwa karatun Alƙur'ani da kuma
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ma'aiki. Malam Buhari, kamar yadda muka faro waccan magana, ka ce duk da dai na ga Malam Mustapha yana nuna farara.
Na'am. To na'am.
A gurguje, wane shiri kai akan batun aure?
To shiri na dai bai wuce neman aure ba da kuma ba a samu.
Na'am. Me kake ra'ayi, ƴar uwarka mai lalurar gani ko mai lafiyayya?
Shikenan. To gaskiya mai lalurar rashin, bani da ra'ayin auren mai lalurar rashin gani a tsari na, sai dai abin da kuma Allah ya tsara.
Na'am.
Tunda kuna taku ne wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
To Allah ya kawo maka shi.
Amin ya rabbi.
Amin ya Allah.
Lokacin ya fara, ko in ce ma ya harare mu, dole mu ƙarƙare shirin a nan. Malama Bilkisu, kin ga yadda ta kaya da Malam Buhari, kuma fatan Allah Ubangiji ya ƙaro baiwa da kuma cikar buri a dukkanin ɓangarori.
Amin ya Allah.
Haka ne.
Masu kallon mu da sauraron mu, yadda ta kasance kenan a cikin shirin wannan satin tare da baƙon mu Malam Buhari Abubakar. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu da ku a wani lokacin domin ko dai mu ɗora da shi ko kuma ku gan mu da wani baƙon.
Ku gan mu da wani sabon fuskan ba.
Malama Bilkisu, za a yi sallama.
To masu sauraro, da wannan dai nake jan hankalin ku, ko ke ko kai ko mu gaba ɗaya, kada ka bari nakasa ta zama kashi a tare da kai.
Insha Allah.
Malam Buhari, za a yi sallama.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mana albarka.
To Malam Buhari, Allah ya kai ka gida lafiya.
A madadin hukumar gidan rediyon Kano a ɓangaren shafukanmu na sada zumunta da kuma tashoshinmu na AM da FM, jagoran gidan gaba ɗaya Malam Abubakar Adamu Rano, ni da na jagoranci shirin Kabiru.
Amin ya Allah.